Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a gundumar Tanut, inda jami'an tsaro na wannan yankin suka yi nasarar kama wasu mutane a cikin mota ƙirar wato pickup. Wannan mutanen dai an kama su ne tare da wato miyagun ƙwayoyi da bindigogi da albarusai iri daban-daban. Abokin aikin mu na jihar Damagaram, Kasu Mutari, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tubarkalla dai jami'an tsaro na Departement 'yan Tano na ci gaba da limka kuzari domin ƙara inganta sha'anin tsaro da kwanciyar hankali a wannan yanki na Damargu, haka kuma a cikin wannan jiha ta Damagaram. Albarkacin irin wannan santari da zagaye da suke ko'ina cikin wato faɗin wannan yanki, Allah ya ba su sa'a suka sa hannu kan waɗansu mutane, miyagun mutane waɗanda aka kama, waɗansu da bindigogi, waɗansu a kan inshina da ke tada zamna tsaye. Akwai ma wato mota pickup, haka kuma akwai ɗimbin ƙwayoyi na samaye waɗanda duk aka samu cikin irin wannan wato miyagun mutane. Saboda haka préfet na département ɗin Tanut, commissaire principal de police Ibro Idrisa, ya kasance a wannan brigade inda ya je domin ƙarin kuzari ga waɗannan jami'an tsaro, tare da rakiyar wato magabata daban-daban na wannan yanki, kamar wato magatakarda na prefecture ɗin Tanut da commandant de brigade na gendarmerie da kuma chef de canton na Tanut, hatta da alkalin shari'a, président de tribunal d'instance wato na Tanut. Dukkansu sun yi unhwani da wannan dama domin girgiza ma waɗannan jami'an tsaro damtse, sun kuma jayo hankalin al'umma ga baki ɗaya a gama ƙarhi da ƙarhe gu ɗaya a kawo gudunmuwa sosai da sosai ga waɗannan jami'an tsaro. Irin wato wannan makamancin jawabi ne mai girma préfet na département ɗin ta Tanut, commissaire principal de police Ibro Idrisa, ya yi zuwa ga waɗannan jami'an tsaro. Shi ma kuma ya yi fatan dukkan ɗaukacin al'ummar wato Tanut, maza da mata, yara da manya, gabas da yamma, gusum da arewa, a ci gaba da kawo wato kuzari da kuma ba da labari zuwa ga waɗannan jami'an tsaro. Wannan ita ce hanya mafi ala da za a samu kwanciyar hankali sosai a cikin wannan yanki, kuma dukkan waɗansu da ke tada zamna tsaye a sa hannu a kansu don ƙara tabbatar da wannan tsaro a dukkan faɗin wannan yanki, haka dukkan faɗin ita wannan jiha kuma ƙasar Nijar gabaki ɗaya.
Ministan da ke kula da wato tsaron ƙasa, Janar Salifou Mody, ya kai a ƙasar wato Togo a ranar jiya. Minista Janar Salifou Mody ya samu cikakken tarbo a birnin Lome na ƙasar Togo. Bayan tarbonsa ne dai minista ya gana da shugaban ƙasar Togo, Faure Gnassingbé. Muhimman batutuwa ne suka tattauna yayin wannan ziyarar. Kanal Ibro Basharu, mai kula da harkar soja zuwa ga shugaban ƙasa, ya kai wata ziyara a cikin gundumar Walam da ke cikin jihar Tillabéri. Wannan kuma domin isar da gaisuwar shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, zuwa ga al'umma na wannan yankin, musamman ma akan yadda suka ba da haɗin kai domin ganin cewa dakaru na ƙasar Faransa sun fike a cikin yankin ba tare da kowace irin matsala ba. Hajiya Kubra Illo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kyakkyawan tarbo ne tawagar da Kanal Ibro Basharu ke ma jagoranci ta samu daga al'ummomi maza da mata tun daga garin Simiri. A sahun gaba préfet na departamentin Walam. Tawagar ta je ne domin isar da wani saƙo na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, dangane da irin jan hankalin da magabata suka yi wa al'ummomin na gundumar Walam ta yadda za su ba da gudunmuwarsu wajen ficewar sojojin ƙasar Faranshi daga yankin.
Lokacin da muka zo nan garin Walam na farin, mun gaya muku abin da ya kawo mu shine mu zo mu gaya muku halin da ake ciki bisan tashin hankali da mutanen Faranshi, sojan Faranshi ke son kawo muna. Muka zo muka ce muku ana son a kama Nijar hari, amma harin nan da za a kama Nijar, Faranshi ce, kuma saboda sojin Faranshi ne ake son kawo. Muka ce muku abin da muke so gare ku shine da kun ji an ce an kama Nijar hari, sojin Faranshi da annan Walam, da ku bar su su ta mai. Ku yi duk abin da za ku yi ku hana musu zuwa Yamai. Wannan aikin kun yi shi, mun gode, mun gode, mun gode, Allah shi muku albarka. Bayan waɗanda ke son kawo hari da waɗanda ke sa su su kawo hari sun ga abin da suke nema baya faruwa, abin da suke so baya yiwuwa.
Sun ga ba ta gyara su kuma ba su iyawa ne, dan ba su iyawa ne abba su ba. Sai aka komo bisan sasantawa. Shine bisan zancen sasantawa sai aka ce to sojin Horon sun niyya su yi ta yi zuwa inda za su. Sai suka yarda za su tahiya, amma aka ba da sharuɗa da yawa. Shine sai muka komo nan Walam zauwa ta biyu. Mu yi muku godiya da ƙoƙarin da kun yi, dan in hari wannan ba a kawo shi ba, dan an san da in an kawo shi waɗanda sun kashi ba su hita, kuma waɗanda a ƙauye waɗanda ake son ai aiki da su don su je su kama su ma ba su hita, ba su iya ma hitowa da inda suke don su zo su yi. Kuma wannan aikin ku ne kun ka yi shi. Sai muka zo mu gaya muku to an yi yarjejeniya, an yarda bisan su tahi, amma ga yadda za su tahiya. Sai sojin mu sun rake su, shi ya samu kaza kazawa ta biyu mu gaya muku ga yadda an kai, ga yadda za a yi don ku bar su yanzu su tafi, saboda akwai sojin mu da ke rakiyar su. To yau komo da mun kai shine mu ce muku mun gode, mun gode, mun gode. Kuma wanda ya turo mu mu gaya muku, mu ce muku mun gode shine président du Conseil, Général Abdourahamane Tiani, chef d'État du Niger. Shine shugaban ƙasar Niger. Shine ya ce muna bakin abin da mun kai, bakin abin da Walam ta yi, mutanen Walam mu zo, in ba mu zaka muka yi musu godiya ba, ba mu kyauta ba. Ga mawarin da mun ka zo mu ce muku mun gode, mun gode, mun gode. Yana muku godiya ƙwarai da gaske bisan ƙoƙarin da kun kai, dan yau zaman da ake babu sojin Horanshi ko ɗaya a Walam.
Bayan godiya da Kanal Ibro Basharu ya yi wa waɗannan al'ummomi na gundumar Walam, ya ƙara da cewa wato wannan ƙoƙari da suka yi ba wai wato jami'an tsaro kaɗai ne suka yi ma ba, sun yi ma al'ummar Jamhuriyar Nijar baki ɗaya.
Kuma ƙoƙari wannan da kun kai ba mu kaɗai ba ne kun kai ma, ba mu ba kun kai ma, kowa da kowa an kai ma, ƙasar Nijar an kai ma. Shine muka zo mu ce muku bancin sojin Horanshi sun tai, kun san ba da son su ne sun ka tai ba, tilasta musu ne an kai suka tafi. To wanda ka tilasta ma yayi abu da kai tsammanin ya yi shi kuma yana barin ka lahiya. Ba su da niyyar su bar mu haka nan, ba su da niyyar su bar mu lahiya. Don haka nan ne ku buɗe idanunku, ku buɗe kunnuwanku da kyau da kyau don ku ji abin da ake gayi, don ku ji abin da ke faruwa, kuma ku ga abin da ke faruwa, ku gaya ma soji waɗanda annan kusa, ku ce musu gashi kun ga abu kaza wuri kaza, ko kun ji abu kaza wuri kaza, da a kare ku, a kare dukiyarku, a kare mutuncinku, a kare. Ba su shirin barin mu lahiya. Amma mu da Allah muka dogara. Mun san da duk abin da sun ka yi, sai abin da Allah ya yarda kaɗai za a yi faruwa. Kuma Allah mun dogara gare shi, mun yarda da abin da zai yi muna, mun san da ba ta yiwuwa abin da za a yi muna ya zan ba na ƙwarai ba. Kenan komi sun ka kulla, insha Allah, Allah yana warware shi. Allah yana warware shi kuma mu zamna lahiya kuma mu sami zaman lahiya insha Allah Nijar.
A ƙarshe, Kanal Ibro Basharu ya sa kira da babban murya zuwa ga duk ɗaukacin al'ummomin na gundumar Walam, kowa ya sa ido domin taimaka ma jami'an tsaro ta yadda za su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
A gaida Hajiya Kubra Ilo da wannan rahoto, inda a ranar jiya ne aka cimma wata yarjejeniya ta aiki tare tsakanin wato kafafen sadarwa guda uku na ƙasashe, musamman ma na yankin AES, wato yankin Liptako Gurma. Ƙasashen da suka hada da ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma wannan ƙasa tamu ta Niger. Kafafen sadarwar dai mallakar gwamnati za su gudanar da aiki kafada da kafada ne, musamman ma domin cimma burin ƙasashen guda uku kan matsalar tsaro da kuma wato tabbatar da 'yancin kai. Hajiya Kubra Illo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Yarjejeniyar da aka cimma tsakanin kafofin watsa labarai na gwamnatocin ƙasashen Mali wato ORTM, ƙasar Burkina Faso RTB da kuma nan jamhuriyar Nijar wato RTN za ta baiwa kafofin watsa labaran uku damar samun canza ra'ayi, masanyar bayanai da ƙarfafa fasa'a bisa kan irin ayyukan da suke gudanarwa, musamman ma cikin wannan tsari na haɗin gwiwar ƙasashen yankin Liptako Gurma, domin faɗakar da al'ummomin ƙasashen uku da suka hada da na ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Niger cikin irin shirye-shiryen da waɗannan kafofin watsa labarai ke gudanarwa domin wayar da kan al'ummomin ƙasashen daban-daban a fannin da ya shafi wato yaƙi da ta'addanci da batun da ya shafi haɗin kai da ceton ƙasa da dai ababe da dama da suka jibanci ci gaban waɗannan ƙasashe guda uku da suka haɗa gwiwa.
Idan mun je a jihar Dosso, inda a yau inna ne gwamnan jihar Dosso Janar Iro Umaru ya jagoranci wani babban taro da ya haɗa dukkanin magabata na gargajiya da kuma na bariki da kuma shugabannin kungiyoyi daban-daban, musamman ma na manoma. Makasudin wannan zaman dai shine na sakin wato gonaki zuwa ga al'umma biyo bayan wato kammala ayyukan noma na wannan shekara. Abokin aikinmu na jihar Dosso Ali Hashimi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kuma makasudin zaman taron wannan shine ganin cewa an yi shawarwari domin sakin gonaki a nan cikin jihar Dosso gabaki ɗaya. To saboda haka gwamnan jihar Dosso a cikin jawabin nasa da ya isar da safifiyar godiya ne na magabata na wato ƙasar mu ta Nijar, musamman lalle CNSP, sannan kuma isar da safifiyar godiya shi zuwa ga duk lahirin masu faɗa aji ta ɓangaren al'amarin damana a cikin jihar Dosso, musamman manoma da kuma su makiyayan. To saboda haka shi gwamnan jihar Dosso ya yi fatan ganin lalle ranakun da za a tsaida kowa da kowa, manoma ne, makiyaya ne, za su yi da amfani da wannan dama. Game da irin wannan su shawarwarin da aka yi, mun tuntuɓi ɗaya daga cikin sarakan gargajiya, shine mai martaba sarkin Arewa Dogon Dutse, ya kada baki ga yadda ya ce, sai mu saurare shi.
Wannan kuma aikin da ya kamu na tsaida rana lokacin da za a sakin gonaki, sai in ce dai manoma da makiyaya kowa ya hankuri a bi doka. Doka shine a bar shiga cikin wurin da an kai noma har lokacin da za a sakin gonaki. Shi kuma manomi muna so in ma an taka dokan, shi ko ya bi doka ta ce ya zo a bi hanyar da ƙasa ta yarda da shi a biya shi. Abun da ba mu so faɗace-faɗace, buge-buge, sanda, wannan bai da kyau. Ni a fatan a kiyaye shi cikin ƙasashenmu ma da Nijar gaba ɗaya. Kiran da gare ni bisa ga wannan lokacin da an ka tsaida, kowa ya respecte, kowa ya mutunta wannan wa'adin. In makiyayi kake, ka ji lokacin da za a sakin gonaki. In manomi kike, ka yi ƙoƙari ka ƙare kan duk lokacin sakin gonakin, sai ka bar wurin ka ƙare aikinka. Kuma da haka nan ma sai an gama da hankuri da juna, an gama da biyan doka. Ina fatan in kowa bi doka, an ka sa hankuri, komi zai ƙare ya lahiya. Kusan ma sai in ce ai kamar ya ƙare. Abin da muke fata, Allah ya sa ma nomanmu albarka da kiwonmu albarka. Sai ai hankuri da juna, tare ake ɗayan da baba ne. Ya kamata a riƙa hankuri in abu ya samu kuma a tai a bi hanyar shari'a a walwale tun gidan mai gari har gidan sarki har wurin juge, ana kai a ƙare, mai haƙƙin shi ya samu haƙƙin shi. Amma dai muna kira, harakan buge-buge, harakan sanda, wani ai jini vraiment cikin wanga ƙarni na 21 ya kamata tsakanin manoma da makiyaya a wuce da shi. Allah dai ya kawo sauƙi, Allah ya ba mu hankurin juna, Allah ya sa kuma a gama lahiya, Allah ya kawo mana sauƙi da zaman lahiya a cikin Nijar.
To baicin an yi duka shawarwarin, lalle a nan cikin jihar Dosso a riƙe da cewa ranaku guda biyu ne aka tsaida. Rana ta farko 10 ga watan Disamba mai zuwa idan Allah ya kai ma wannan shekara, lalle cikin gunduma ta Falmey, Boboye da kuma Dogon Dutse da nan gunduma ta Dosso da Tsibiri da kuma Loga, su ne za a saki gonaki a cikin wannan departament guda shidda. Sannan cikin departament guda biyu, 31 ga watan Disamba mai zuwa idan Allah ya kai mu, saboda nan wato cimakasu tana jimawa ne kafin a kwashe ta gabaki ɗaya, aka kai 31 ga watan nan na Disamba, musamman Gaya da kuma Junju. A gurguje abin da ake so a riƙe kowa da kowa, manoman ne da su makiyayan, Su yi amfani da wannan dama ya kasance lalle tsintsiya maɗarminki ɗaya.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa, Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya jagoranci buɗe wata wasa ta motsa jiki tsakanin jami'an tsaro da kuma fararen hula. Makasudin ta dai shine na ƙarfafa dangantaka da kuma wato fahimtar juna, musamman ma zuwa ga dukkanin ɓangarorin. Abokin aikin mu na jihar Diffa, Abdulrahman Bukari, ya halarci wato ita wannan wasar, ga kuma ƙarin bayani da aiko mana a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan haduwar ta motsa jiki da ake tsarawa lokaci zuwa lokaci a cikin barikin jami'an tsaro shine dai ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin jami'an tsaro da farar hula, tare da yin aiki kafada da kafada cikin jituwa da fahimtar juna. Bayan dai cibiyar sapeur pompier da camp Isa na Garde Nationale du Niger, a wannan makon da cibiyar Zone de Défense numéro 5 ita ta karɓi wannan haduwar mai fa'idar gaske. Gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade da Ibrahim Bagadoma, da ya jagoranci wannan wasanni, ya buga yabo kamar haka.
Sanin kowa ne cewa dama mu soji abu ne wanda mun saba, kullum ma yin shi muke yi, kullum ma yin shi muke, amma wannan ya zame mana muhimmi saboda muna so mu yi shi ne tare da dukkan 'yan uwanmu sojoji da kuma wannan directeur régionaux da mutanen aminanmu wanda suke aiki cikin ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da suke nan Diffa. Da hwari mutane suna ɗari-ɗari da abin, amma yanzu sun gane cewa lalle abin yi ne, kuma gashi Allah ya sa suna tare da mu. Wannan abin alfahari ne. Vraiment na ji daɗin haka. Ina fatan za mu ci gaba da gamuwa so ɗaya a wata. Shi wannan motsa jiki da ake yi don kanmu ne muke yin shi, saboda yana amfanin jikin ɗan adam. Bayan haka, wannan gamuwar da muke yi shine alheri a gare mu, shine alheri a ƙasanmu. Kowa ya san kowa, sun da tilas ne mu yi aiki tare, soji da civil. Dole ne mu yi aiki tare in muna so mu ci nasara akan abubuwan da muka sa gaba. Voilà, shine nake so in kwatanta muku. Mun gode ƙwarai, mun gode ma sojoji da suka ba mu wannan hilin yau za mu yi sport a nan wurin.
Wasannin dai da aka gabatar albarkacin wannan haɗuwa cikin nishaɗi, annashuwa da ƙamnar juna su ne dai motsa jiki, tafiya da kuma ƙwallon soji.
A gaida Abdulrahman Bukari da wannan rahoto, wanda kuma kahin na bar wannan kujerar akwai sanarwa da zan karanta muku. A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asumana Abdu Haruna, da kuma wato ƙungiyar 'yan kokowa reshen jihar birnin Yamai, suna masu farin cikin gayyatar al'umma na nan babban birnin Yamai a wajen wani wato ƙaddamar da tankaɗe da rairaya zuwa ga 'yan kokowa na jihar birnin Yamai da zai gudana daga ranar Alhamis 9 ga watan Nuwamba zuwa Lahadi 12 ga watan Nuwamban 2023, misalin ƙarfe 3 na rana. Za a gudanar da wannan tankaɗe da rairaya ne a nan wato hilin kokowa na nan babban birnin Yamai, cewa da Arène de lutte traditionnelle. Dangance da kokowar da za a gudanarwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma a jihar Agadez, da za ta kasance karo na 44 da ake gudanar da ita a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kokowar da za ta soma daga ranar 22 ga watan Disamba zuwa 31 ga watan Disamban wannan shekara ta 2023. Akan haka ne dai ake farin cikin gayyatar dukkanin mazauna birnin Yamai da su zo domin su shaida ma idanunsu wannan tankaɗe da rairaya. Da wannan sanarwar ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan mai kowa mai komi ya so yarda, Hajiya Kubura Illo za ta zo ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu, a madadin Hajiya Kubura Illo da ta tsara wannan shirin ya zo daidai kamar yadda kuka gan shi, ni da na gabatar nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari.